بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم أفلا يبصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jiya mun tsaya a ayar da take cewa awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alquruni yamshuna fi masakinihim inna fi dhalika laayatin afala yasma'un. Ai ma'ana Allah mun faɗa lokacin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ai sun samu shiriya ta fitra na hankali wanda za su ga abu su hankalta. Ai shin suna girman kai su Laraba Quraish, suna yi maka jayayya, suna yi maka wannan izgilanci, shin ba suna yin tafiye-tafiye ba? Sun tafi ƙasar Samud, sun tafi ƙasar Ad, sun tafi ƙasar Aika, sun tafi Sadum, sun tafi Hadramaut, sun tafi Saba, sun tafi duk wayannan wajajen.
Ba su ga irin in wayannan mutane sun tafi Masar, ba sa ga irin girman ayyuka da suka yi, amma muka halakar da su. Sun fi su ƙarfi, sun fi su komai, sun fi su ƙarfin jiki, sun fi su komai, amma muka halakar da su, muka halakar da su lokaci ɗaya. Ka'an lam yaghna bil ams, kamar ba a taɓa yin su ba, kamar ba a taɓa yin su ba, ko bai faru ba, ai ya faru. To domin haka su ma ba za su zama gagarabado ga Allah ba. Allah in ya ga dama zai musu wannan. To irin wayannan ayoyi Allah subhanahu wataala ya kawo cikin ayoyin Qur'ani da yawa saboda mu mutane su hankalta, su san cewa Allah mai iya yin komai ne. Allah ba wai ana ta maimaita abu ɗaya ba don komai ba, a'a, saboda fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, wa zakkir fa inna nafa'ati zikra. Ai shi yawa in ana tunawa mutum abu to zai amfane shi. To shi yasa Allah sai ya kawo shi a wannan munasaba, ya kawo shi a wancan munasaba, kamar da ya kawo shi a cikin Suratul Ghafir, yake cewa: afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu allazina min qablihim kanu akthara minhum wa ashaddu quwwatan wa atharan fil ardi fama aghna anhum ma kanu yaksibun falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati farihu bima indahum min al ilm wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Ai ba sa gani kamar a ce Allah na gani. Afalam yasiru fil ardi, shin ba su yi take-take ba a doron ƙasa? Ma'ana ba su yi tafiye-tafiye ba su gani? Fayanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim, waɗanda suka riga su ɗin nan da kafirci na umamun da suka gabata, na annabawan da suka gabata, shin ba su ga irin halin su yaya koma ba? Ba su ga irin rayuwarsu ƙarshen ta me ya zama ba? Ba su ga gidajensu daga baya me ya zama ba? Ba su ga garurukansu abin da ta zama ba? Duk ba su ga wayannan abubuwa ba? Ai ya kamata su gani su hankalta. Wayancan kuwa mutanen fa, ku Qurayshawa, gidajen ku tukunna mai ƙarfi shine wanda kuka yi da tabo, amma yawanci kuna zama a cikin gidajen tenti na tsumma ko na fatun raƙumi ko na fatun shanu. Ai ba ku kai wayancan da suke yanhituna minal jibali buyuta ba. Ai ba ku kai su mutanen da suke sassakan dutse su zo su yi gida a ciki. Wa iza batashu batashu jabbarin, idan ku suna tafiya gwanin ƙarfi suke taka, suna takawa ana ji yana wani gagar gagar. To amma su ma me ƙarshen su? Ai halaka ne. Ba ma aghna anhum shay, ba abinda suka yi na girman kai bai musu amfani ba sam, ko ya yi musu bai musu ba. Kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, me ya zama ƙarshen su? Wayannan mutanen sun zama kanu aksara minhum, sun fi su yawa, yawan population sun fi su. Hakan nan wa ashaddu quwwatan, sun fi su, su da kansu suna cewa man ashaddu minna quwwa, ina wanda ya kai mu ƙarfi, ƙarfin makamai, ƙarfin jiki, ƙarfin basuna, ba'su shadid, ina wanda ya kai mu, man ashaddu minna quwwatan. Shine Allah yake ba su amsa can: awalam yakun Allahu allazi khalaqahum ashaddu minhum quwwatan, shin Allah da ya halice su bai zama ya fi su ƙarfi ba? Duk ƙarfin su ai halittar su aka yi. To tun da an halicce su ne, ai mai halitta ya fi halittacce ƙarfi. Ashaddu quwwa, suna da ƙarfi ga sunan, amma wa asaran, kuma gine-gine da tone-tone, wa amaruha aksar mimma amaruha. Gashi sun gina gidaje, sun gina har ma suna yin gidajen da bai da wani amfani don tsananin ƙasaita. Wa tattakhizuna al-masani'a, suna yin masani, masani ma'ana Gidajen da za a je akan dutse a yi shi gida babba a nisa, wai na shan iska, sai lokacin da ba kowa wajen, irin gidaje wai na picnic ne kawai. To wannan ma me ya tukuna? Dan tsananin arzikinsu da ƙarfinsu ba abin da ba su yi ba. Ina Fir'auna, wanda su makaransu da ake binne su a ciki shine zinariya, ina suke? Ina suke? Kabari suna yin shi gashi nan dala guda, kowane sarki sai a yi mar dala guda na kabari, girman kabarinsa. Amma ina suke? Ina suke yau? Babu su. Hakan nan wa asarun fil ard fama aghna anhum ma kanu yaksubun. Duk abin da suka samu na daga dukiya bai ta yi musu amfani ba, ko ta yi musu amfani? Gina jikinsu da suke ƙarfi, training da suke ƙarfi, kuɗin da suka tara da menene, duk bai musu amfani. Ko ya musu? To don wannan kuma ba za ku wuce su ba, kuma Quraysha ba za ku wuce. Domin ne falamma ja'atuhum rusuluhum, yayin da annabawansu suka zo musu bil bayyinati, da fitattu dalilai, mu'jizozi, abun gazawa, abun gajiyar da hankali, wanda zai tabbatar da cewa annabawan nan masu gaskiya ne. Wani ya zo ya jefa sanda ta koma mesa, wani ya zo a nemi a cikin dutse kurma ya fito da taguwa da ɗanta, wani ya zo a nema a wajensa gudun iska ya sa iska ta gudu, ya ne gashi nan ne. Me ba su nema ba an yi, amma suka yi butuli da wayannan ayoyi na Ubangiji wanda zai nuna gaskiyar wayannan annabawan. Ya tu rusul bil bainati farihu bima indahum min al-ilm, sai suka ce mu tamu matashi kundi, inna wajadna, kamar inda kuma sha kuka ce inna wajadna aba ana ala athari wa inna ala atharihim lamuhtadun, fama wajadna fama samina bi hadha fi aba'ina al-awwalin. Kuna cewa ai ba mu ji daga iyayenmu da suka gabata irin wannan ilimin naka Muhammadu ba, cewa Allah ɗaya, mu bar Allah 313 mu kama Allah ɗaya. Ai wannan ba taɓa yi ba. Ya zama bayi da 'ya'ya da sarakuna da talakawa da masu kuɗi da matsiyata da mata da maza su zama Allahnsu ɗaya. A mu ga mu da Allah masu kuɗi, ga mu da Allah sarakuna, ga mu da Allah masu ilimi, ga su da Allah kaza. Ka san kowane group yana da Allah. Allah ta wal Uzza wa Manata salisata ukhra, akwai su kuma suna da Ba'al, suna ga sunan da asnaman. Duk wannan Muhammadu bari mu zo mu bauta wa Allah kaɗai da ba mu ganin ta, ba mu ganin sa. Allolin mu ɗin nan gashi muna ganin ta a gaban mu, mu zo mu bauta Allah ka guda ɗaya. Wai kana shi Allah ina yake to? Arina, nuna mana shi, ina yake? Baki ne shi, fari ne, siriri ne, kakkaura ne, dogo ne, gajere ne, ko saka-saki ne, kyakkyawa ne ko mummuna ne, mai ƙarfi ne ko mai rauni? Nuna mana shi, ba mu sani ba mu bi shi. Haka ake Muhammadu. Shi ne Allah yake cewa wannan tashabahat qulubu, ai wanda suka gabata ma sun faɗi irin wannan, saboda Allah duk abu ɗaya ne. Al-kufr kulluha millatun wahid, ai kafirci duk milla ce guda ɗaya. Shi yasa ya riga ya zauna wannan abu a zuciyarsu. In wani kafirin ma zo, abin da kafirin da ya faɗa shi zai faɗa, wannan kafirin ma zo, abin da kafirin da ya faɗa shi zai faɗa, har ila yau kiyama. Ko yau in ka taba kafirai, abin da za su faɗa ke. To domin haka ai ya yi musu abu wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sai ya kewaye su, ya dabaibaye su abin da suke istihza'in da suke isgilancin da suke wa annaba, sai Allah ya dabaibaye su. Falamma ra'aw basuna, amma da suka sha suka ga an cin musu azaba gashi ta riske su na duniya, falamma ra'aw basana qalu amanna billahi wahda, suka ci ai mun yarda da Allah guda ɗaya tan tilo, mun yarda da shi. A wa kafarna bima kunna bihi mushriki, hakika mun kafircewa allolin da muke yin tarayya Allah da su don ba su yi mana wani amfani ba, ga suna. To ina zai amfane su? A shine Allah ya ce lam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Lokacin da azaba ta zo aka Fir'auna, lokacin da ya zo mutuwa ta same shi, wala ma adraka hulgar qala ana amantu bima amana bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. Shine Allah ya ce masa al'ana wa qad asaita qablu wa kunta min al-mufsidin. Ha, ka zama mai barna a doron ƙasa kafin nan, sai da kaga azaba ta cin maka ka ce wai na ba zai yi amfani ba. To hakan nan kuma walam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. To hakan nan su ma Allah ya ga musu hakan nan su ma haka za su ƙarshen al'amarin su haka zai zama musu su kafiran Makka. To shine haka suke wa manzo Allah isgilanci suna cewa haka. To shine Allah yake tambaya su, shin ba ku da hankali? Ku duba mana. Awalam yarau, shin ba su gani ba, gani na hankala ba, ba ganin torchlight ba, ba ganin ido na kurukuru ba, a'a, ai ba wai ido ne yake zama makaho ba, zuciya ce idan ta zama makaho, ko kuma zuciya ne in ya zama makaho, to mutum makaho. Ai makahon ido ba komai ba ne. La ta'made al absar, la ta'maye al absar, walakin ta'ama al qulub allati fi sudur. Ai makafi din ba wai makahon duniya wannan wani ido zalibi yana tafiya ba, a'a, makaho shine mai makahon zuciya, wanda zuciyarsa ba ta tunani, wanda baya ganin gaskiya, idon zuciyarsa baya hanga gaskiya, kunnensa zuciyarsa baya sauraron gaskiya. To wannan shine makaho na gaske, shine makaho na gaske, shine kurma na gaske. Shine Allah yake cewa auren yarau, shin ba sa gani mun kasance mu Allah, mu Allah zance ne na manya, kazan Allah duk wanda ya ce mu Allah gobe zai kona shi. Saboda haka ba su girman kai. Eh, mutum kare girman kai. Yanzu ba ga kamar sarakuna suna ɗaukar mu sarki, shi kaɗai ne ba. Eh, shi kaɗai za ka ga ya ce mu sarki, shi da kowa ya ba sani, ai shi kaɗai ne. Aha, da ce ni sarki da talakawa na za mu yi kaza, to kaga akwai magana. Amma ka ce mu sarki, ko kuma ni sarki maimakon talakawa na ba za mu yi abu kaza ba, to kaga ya haɗa talakawa ba ce. Amma kai kaɗai bawan Allah, Allah ha ya ɗau aljabbarul mutakabbir, kai kuma ka ɗauki aljabbarul mutakabbir, tunafisuhu bi sifatihi, za ka zo ka yi gogayya da shi a cikin sifofinsa. Ai bai kamata ba, bai kamata ka yi shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi misqala khardalin min al-kibri, wa fi riwayatin walan yalij aljannata fa inna rihaha la tushammu min 70 harifa. Yace duk wanda yake da girman kai a zuciyarsa ko da ɗan ɗigo ne ɗin kamar fitsarin wannan a sauro ɗin, kaga fitsarin sauro ɗan ƙanƙan da saura ga gani, to ko kamar haka ne yake zuciyar mutum na girman kai, manzo Allah ya ce ba shi ga aljanna. Ya ce aljanna ko daɗinta da ƙanshinta da sanyinta mutum zai fara jitin saura shekara 70, tafiya shekara 70 ya isa mata. To ya an ka shiga ciki? Ai shi kenan ai. To amma mai girman kai ba zai shiga ba. Awalam yara anna nasuqul ma'a ila ardi juruz.
Sa ganin, shin ba sa gani muna tura giragizai su zama gajimari, sannan mu hada su su zama rukuma kamar dutse, sannan ruwa ya zubo, mu tada ƙasar da ta mutu, ƙasar da da ta mutu ta ƙyanƙyashe, don mun zubo da ruwan nan daga sama sai ya tsiro ya fito, su da dabbobin su duk su samu abin da za su ci. Ba sa gani ila ardi jurus? Al'ardu jurus shine ƙasar da ba ta bari komai. Sha za mutumin da yana cin komai za a ce masa haza insanu jurus, ai mutum ne maci, ai ba abin da za ka kawo shi bai hada. Kamar raƙumi, ƙasar raƙumi yana cin komai. Aha, to ardu jurus. To haka Allah ya ce, shin ba su gani ba anna nasuqul ma'a ila ardi juruzi wa nukhrija bihi, mu fito da sababin wannan, ai bi sababi hadal ma, bi sababin wannan ruwa, dan dalilin wannan ruwa, zar'an, tsurulluka, tsirrai, tsirrai, ba ma tsurulluka ba, ya fi ƙarfin tsurulluka ba, tsirrai. Muke fito da tsirrai iri-iri, a ta'akulu minhu, tana ci a gare ta a wannan tsirrai, an'amuhum, dabbobinsu, wa anfusuhum, da kuma su kansu. Ba sa ganin wannan? Afala yubsirun, shin ba za su gani su hankalta ba? Kamar inda can a cikin suratul Abasa yake cewa fal yanzur al-insanu ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'ika gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li'anamikum. Falyanzur al-insanu, mutum ya duba mana da gani na hankali da na fahimta, mutum ya kalla mana, falyanzur al-insanu ila ta'ami, ya duba abincin da yake ci. Mu ne ba muka saukar da ruwan nan, anna sababna al-ma'a sabba, mu muka sauko da ruwan nan, muka saukar, muka saukar. Summa shaqaqna al-arda shaqqa, sannan muka farfasa wannan doron ƙasar da sababin ruwan nan ya tsatsage, tsagewa kaɗan da babba, tsurarruka suka fito. Summa shaqaqna al-arda shaqqa fa ambatna fiha, a cikin wannan ƙasar muka tsuro musu habban, da ƙwaro na iri-iri ga suna, wa inaban, gashi nan inabi, wa qadban, ga ta nan qadb shine irin su karas, irin su a me kuke cewa, ha, gulli, irin su yalo, gauta, irin su a me yake da su ma, duk da wayannan bukul sunan su, irin su salad, irin su kabeji, a dukkan su wayannan dukkan ana kiran shi bakul. Duk bakul ɗin nan, duk wayannan abubuwan da ba a dafawa ake ci, za muke fito a kadin kenan. Muka fito muku da wa zaitunan wa nakhla, muka fito da zaitun, ku yi amfani da mansa wajen ci, wajen sayarwa, ku yi arziki, ku sayar da 'ya'yan ku samu dukiya. Wa nakhlan, dabino ga ta nan ku ci, ya yi muku amfani jiki na abinci. Kun san dabino, duk abin da za ka samu a cikin abincin da za ka ci yana da shi. Duk akwai calcium, akwai magnesium, akwai iron, akwai vitamin A, vitamin B, akwai vitamin C, akwai BA, BB, B2, B3, B4, B5, B6, B10, duk akwai a cikin dabino. Shi yasa manzo Allah yake cewa mu karya azumi da dabino.
Saboda research ya nuna hanta idan ta yi awa 4 ba ta sha ruwa ba, za ta fara bushewa, za ta fara bushewa. Idan ku hanta ta fara bushewa, organ na jiki duk za su fara rikicewa, za su fara bushewa, za su fara rauni. In suka yi rauni, shikenan wayannan bayan abun nan da suke jikinka na jini su ma za su fara rauni. To idan bayan awa 14 ko 15 ko 13 da minti 40, hanta zai koma yana tsananin neman abin da zai sake farfaɗo da shi, dan yanzu gabobin mutum sun fara rauni. To in mutum ya ci dabino a sakan 3, bayan ya haɗe dabino a sakan 3 zai je kan hanta ya farfaɗo da kanta hanta. A bayansa kuma sai ruwa, ruwa haka kulbi ɗaya ko biyu, amma ba wai ku sha fiya wata 2 3 a lokacin wanda zai cuce ku. A'a, shi yasa manzo Allah ya ce ifturu ala tamratin fa in lam tajidu ala hasawatin min alma. Ku yi buɗe baki da dabino, in ba ku samu ba ku ci na ku sha hasawat, ma'ana kurbaye, kurbaye kaɗan, kurbi ɗaya ko biyu. Shi kurbin ruwa ɗaya biyu da za ka yi zai je kan hanta a cikin sakan 7. Dabino a sakan 3 yake zuwa, shi kuma ruwa yana zuwa a sakan 7. Amma duk wani abu da babbacin dabino da ruwa ba zai je kan hanta ba sai bayan sakan 30 sama. Ruwan zafi kam zai je wa hanta ciwo ma. An kana yawan shan ruwan zafi, me ne ruwan kanwa ko ake cewa? Kamar a kasan mun nan kasan kuwa ruwan kanwa zai ga daga hannu suna gani kan wani abu. A'a, shi yana farfado da hanta, amma yana hanji, ruwan zafi mai kanwan, amma yana jin ma hanta ciwo. Yau da gobe akwai a tashi shi yake zama sababi ka samu disease ko kuma abin nan da ake cewa liver process, ka samu disease na hanta. Ka san shi hanta a duk organ ɗin da yake jikinka, duk ma'ana a gaɓoɓi da suke jikin ɗan adam, ba mara kirki irin hanta. Eh, bai da kirki sam sam. Ba zai taɓa nuna maka shi yana da cuta ba. Ran da ya nuna ma yana da cuta, to ka shirya lakafani. Ran da hanta ya nuna maka shi ba yana kame da cuta ba, a'a, shirmen banza ne. In ka ga dama ka je Germany, ka ga dama ka je General Hospital na Maiduguri, uwansu ɗaya. Inda ka shiga liver problem, ka shiga cancer na liver, kuma ba zai taɓa nuna maka ba. Don abin da zai nuna maka nan da wuya ka gane. Eh, abin da zai nuna maka ya kamu da 50% na cutar da wuya ka gane. Don kawai zai kawo maka bushewan lebe, ciwon kugu, sai kana cewa basir ne. Ka san Bahaushe shi bai da wani cuta sai basir. Eh, Bahaushe ba kai ba da Bahaushe ya ji daɗi. Shi yasa duk magani yake sayarwa maganin basir ne. Ciwon kugu basir ne, ciwon murdawa ciki basir ne, ciwon kai basir ne. In ya tashi a basir, amosani zai koma. Komai amosani, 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 amosani. Raba gardama, raba gardama. In ba Bahaushe ba. Ya ji yana wani sayarwa wai a raba gardama, gardama da wa za a raba? Raba gardama, raba gardama, raba gardama. Kaga mutane sun yarda su ta shan concoction ɗin meye baka sani ba. An haɗa tsamiya da darbejiya, Da wannan mahaukaciyar itaciyar nan, tumfafiya, da zogale, da me yake da suna, darazau, ko me yake cewa, akwai wani itacen sunansa darazau ko? Yawwa, da yar darazau, yawwa, da yar darazau, da sabara, da menene. An hada wannan concoction din gabaki ɗaya, an kawo jan kanwa, an kawo farin kanwa, an kawo alam, a duk an zuba, an dafa kabiru, an zuba leda, ana raba gardama, raba gardama. Gardaman me zai raba? Ko ya raba ka da cututtukan. To in ba haka ba, malam Bahaushe ba, da kai mai siya da shi mai siyarwa duka, in ba dan dai Allah ya kawo ko abincinsa zai ya magani ɗaya zai cutar abubuwa barcan wanda ba gwada aka yi ba, ba komai ba, ba wani abin da aka gwada, kawai ka riga tura kanka. Ha? Magani ɗaya ne yake cututtukan abu da yawa wanda muka ji annabi ya faɗa muka yarda, magani ɗaya ne. Black seed, black seed, me ake ce masa?
Habbatu sauda.
Ha?
Habbatu sauda.
Habba sauda ya larabci ne.
Na'am.
Da Hausa me ake faɗa?
Bakin algarib.
Ha?
Bakin algarib.
Bakin?
Algarib.
Algarib? To, bakin algarib wai. Haka ne ba? Ina Hausa ba. Da wannan wala ta ji bai Hausa. Ibrahim ba ba. Me suna ka? Kamar tulmana ya kanu ne. Malam Ibrahim ya sunansa kai ba ba? Ba sani ba. Akwai sunansa ne ko ne. To wannan black seed, wannan shi manzo Allah ya ce, innahu da'un min kulli da'in illa sam. Yana maganin kowane irin cuta banda mutuwa. Dan mutuwa bai da magani. Afala yanzuru al-insan, ba gani. Bal yanzuru al-insan ila ta'ami anna sababna al-ma'a sabba. Thumma shaqaqna al-arda fa anbatna fiha habban wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla. Sa'annan hada'ika gulba. Hada'ik, lambun itatuwa, lambu iri-iri, itatuwa iri-iri sun yi guruf a ciki, sun haɗu. Wani lambu isasshe za ka je, ka je ka samu dabino, ka samu mangoro, ka samu gwaiba, ka samu, ko ba haka ba ne, ka samu, ga sunan dai 'ya'yan itace wayansu ɗin sunan su ba mu sani ba. Duk sababin ruwa ne yake fitowa. Wa hada'ika gulba wa fakihatan wa abba, sannan ga 'ya'yan fruits, 'ya'yan itace, su tuffa, su inabi, su kankana, su abin nan, sweet melon, su ga sunan bambusu ko ake cewa, da su bambusu, da su gwanda, su ga sunan barcan. Mata'an lakum wa li an'amikum. Kayan marmarin ku ne da na kuma dabbobi. Kamar inda ana yake cewa, akul an'amuhum wa anfusuhum. Dabbobin su su ci, kuma ku ci. Nasuqul ma'a ila ardi juruz fa nukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Na'am, sai.
ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين.
In lokacin da manzo Allah, Allah ya saukar masa, Allah ya nuna masu kaɗaitarsa da buwayarsa, saboda ayoyi biyu nan da suka wuce, awalam yahdi lahum da awalam yarau ɗin nan, aya ne da yake nuna buwayar Allah da kaɗaitarsa da tasrifin umuri bi mufradihi, shine mai jujjuya komai, shine ubangijin komai, shine mai komai, dan ya nuna ba wani wanda yake da iko a doron ƙasa ko a saman mai sai shi kaɗai. Shi ne yake abin da ya ga dama, ya hallaka wanda zai hallakar, ya raya wanda zai rayar, ya kashe wanda zai kashe, ya bar wanda zai bari, ya talautar da wanda zai talautar, ya wadatar da wanda zai wadatar, ya yi dukka wannan. Shi ne ya halicci abin da yake so, ya bar abin da yake so, shi ne yake yi. Ba wanda yake. Don wannan ku bauta masa shi kaɗai ya nuna Shi wannan Allah bacin gashi mutanen da suka gabace ku sun fi ku ƙarfi, sun fi ku kuɗi, sun fi ku gine-gine, sun fi ku komai, sun fi ku ƙarfin sarauta, sun fi ku sojoji, sun fi ku makamai, sun fi ku, sun fi ku, sun fi ku. Amma Allah ya yi maganin su, ko bai yi ba? To haka yake. Kowa yanzu kan ka taba nuna kai ka buwayi kowa, kamar yadda hankali yanzu za a yi maganin ka, buwayen ka ɗin za ta zama ba komai ba ne. Allah ne zai nuna maka lokacin da ka gantura mutane suke gani kai ɗin nan ka zama abin da ka zama, ai in yayi kaza. Babu gani abin da ya faru a Idris Deby Ino ko Tino ne ake ce masa, ha Ino ko a Itno. Ana ganin kamar in ba shi ba ba mai iya ba. Me ya faru? Lokaci ɗaya aka fito da kwakwalwarsa waje. Allah ke don ya nuna mutanen Caji da sauran mutane shi ba kuma ba ne, bawa ne na Allah kawai, ba mu da ya isa. Wanda ya rena din suka kashe shi a lokaci ɗaya, ko ba shi ba ne? To da wannan kuma yadda hankali, kuma yadda hankali Allah shi Allah lokacin da ya yi. Yanzu mutanen ƙasar nan kuna nan kuna cewa sojojin Najeriya ba su abin nan, sun kasa su yaki da Boko Haram, sun kasa su yaki da yan fashi, sun kasa su yaki da yan satan mutane, sun kasa. Wallahi ƙarya ne. Allah ba zai ci wasa ba. Wanda ya kai sojojin Najeriya maza kunta a duk duniya. Allah ba sojan da a duniyar nan zai samu a cikin ƙasarsa wajaje wajen masu makamai iri-iri a gurare daban-daban gabaki ɗaya ya ba da hankalin yana nan, yana can, yana can, ya yaki da wannan, ya yaki da wancan, ya kori wancan, ya kama wancan, ya wallahi ba kan sojojin Amerika ba su yi tsawa. Allah shi gaskiya ta zuwa faɗa. Wallahi kar ku raina mana sojoji, ku yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara. Boko Haram fa, Amerika da ta taso ta yaƙi Boko Haram a Iraq, Daesh ɗin nan da ake wannan su ne Boko Haram, duk aƙidan su ne. Ba Shekau lokacin da ya kama Gwoza ya yi wa Abubakar Baghdadi mu baya ba, saboda dukan su ɗaya ne, ko ba ku da labari? Lokacin da ya kama Gwoza wai ya kafa daula ta musulunci, ai fari abin da ya ce ya ba wa Abubakar Baghdadi abin nan. Wannan Abubakar Baghdadi, Amerika da ƙarfin wutanta da jahannama ɗinta da take mallaka, wanda ta fi kowa a duniya ƙarfin jahannama. Kun san Amerika ta fi kowa ƙarfin jahannama a duniya? Kun san jiragen sama na yaƙi a Amerika, kun san a wajen Rasha 4,200 da wani abu, amma Amerika tana da jiragen yaƙi 31,000 da wani abu. Tankuna ne Rasha ta fi Amerika, amma jiragen sama nukiliya da kuke jin nan, Rasha tana da 800 da wani, Amerika tana da 2,000 da wani abu. Ba wanda ta kai ta kayan jahannama na kashe mutane a duniya. Yawan sojoji haka, Rasha tana da sojan miliyan 1, Amerika tana da sojan miliyan 3 da wani abu. Amma da ta zo za ta yaƙi Boko Haram, sai da ta kira Ingila, ta kira Rasha, ta kira Faransa, ta kira Saudi Arabia, ta kira Masar, ta kira Iraki, ta kira Syria, ta kira Turkey, ta kira abin nan Germany, ta kira Japan, ta kira Korea, ta kira China, ta kira, sai da ta hada coalition na ƙasa 28. 28 ba, duk wani super power na duniya suka hada sojoji, yaƙi sama, ruwa, ƙasa, duk wata ala ta jahannamiya. Wani din maza ka in an harba sau ɗaya tana tsuma sau 100. Amma sai da suka yi kafin su karɓi gari ɗaya a hannun Boko Haram na Mosul, sai da suka yi shekara 3. Shekara 3. Kuma sojojin mu Gwoza a kwana nawa suka karɓi?
Bai kai sati ba ne da suka tunkaro suka zo. Don da kar ku raina su. Haba, su kare su ba mutane ba, ba su da rai ne? Ku je mana, an soja wasa ne, ku shiga. Aikin banza, kun zauna kuna zagin su. Ku je ga kuna samari ba, ku shiga soja, ku shiga soja mana ku gani. In kuka ga wuta, tun yaushe za ku gudu? Ha, ransu ne su ma. Sun bar matansu, sun bar iyayensu, sun bar garinsu, sun bar, sun zo suna yi muku yaƙi. Maimakon ku ci gaba da yi musu addu'a, kuna ja zancen banza. Jiya na ga zo auren ba abin da suke, an dai kaza ba abin da suke. Kai ka je kai mana, kai ka je kai, ba rai gare su ba, ba su da ransu ne ne ton. Ko sojan da jira an so masa rai biyu ne. Yana kai ka shiga ɗaki ka buya su ka ce su je su mutu saboda kai. Ai suna ƙoƙari wallahi. In ba mu yaba musu ba, kar mu zage su. In ko muka zage su, mun cuce su, don suna ƙoƙarin su. Su ne ba a Borno, su ne a Taraba, su ne a Adamawa, su ne a Zamfara, su ne a Sokoto, su ne a Katsina, su ne a Kaduna, su ne a Neja, su ne a Neja Delta, su ne a Biafra, su ne a Bauchi. Sun ina ne babu su? Dan Allah ku zauna ku duba, ina ne babu su? Ba sojan da duniya yake wata 6 a bakin daga yana wahala sai sojan Najeriya. Ko ina sati ne za a canza wani, don ba sa yawa, ba sa da yawa. Ga ta nan Masar ta ninka Najeriya sojoji so 20, don sojan Najeriya duk ba su kai 200,000 ba. Masar suna da soja mai uniform miliyan 2, mara uniform reserve na soja ana kiransu ihtiyati miliyan 4. Suna da mujannadi wanda ake cewa suna da training na soja, suna da shi miliyan 12. Amma gashi a ɗan kurbi na Sinai sun samu daular Islamiyya fi Sinai, har yanzu ana fama da ita. Ba kayan da Masar ba ta da shi. Jirgin sama na Najeriya duk na sun fuye 10 masu kirki, masu aiki, amma Masar tana da 8,000 da wani. Artillery tana da 30,000 da wani. Tana da miliyoyi da dubunnai na missile. Kwanan nan wani missile ɗinta da aka nuna don rikicinsu da Ethiopia nan, aka ce America ma ba ta da shi. MP38, irin wutan jahannama da take da shi take fitowa da shi. Wannan ma suna ta fama sun kasa, sun kira wannan ƙasar ta taimake su, wannan ta taimake su. Najeriya kawai saboda Chadi, saboda amfanin kanta, ta biyo ruwu ta shiga kuma ta gudu ta koma. An zo na ai sojojin Chadi, billahi da su ne kaza kaza. Sojojin Najeriya da suka riƙe muku Boko Haram shekara 11 ba komai ba ko. Ku je ku shiga soja ba. Ga fili ga mai doki. Ku shiga ku yi sukuwa. Allah, sojojin suna jin magana ta ba za su riƙe bindiga sati ɗaya ga me za ku yi. Allah, ne kwamandancin Buhari ba a ƙasar da ba. An raina sojoji, zan ce to ku riƙe bindigar da mutanen Najeriya sati ɗaya, ku ƙyale su mu ga me za su yi. Wallahi sai kun tsallaka zuwa Kaduna. Sojan Najeriya wasa ne? Akwai garatan sojoji irinsu ba ka gani yanzu. Somaliya ba, sojan Najeriya da police na Najeriya crack suka nema aka kai musu kwanan nan. Shabab sun kasa yi da Shabab. Shabab ba sun kasa. Allah, gwamnatin Somaliya yau ba su wuce sati ba suka tashi. Police 2,000, soja ma. Muna cikin wannan rikici. Don irin amfani. A Liberia sojojin Najeriya su suka kawo zaman lafiya. A Sierra Leone su suka kawo zaman lafiya. A Chadi su suka kawo zaman lafiya lokacin da Goukouni Oueddei da Hissène Habré suke faɗa. Wannan idonmu ne, 1978. Sojojin Najeriya ne suka shiga suka kawo zaman lafiya. Sojojin Najeriya wasa ne? Lokacin Buhari nan shine Chief of Army Staff. Haba, baka ji kirarin su ba sojojin Najeriya?
Sojojin Najeriya, ku ne gaba da yaƙi, Allah yana bayan ku. Yawa lokacin yaƙin Biafra muna ƙanana, wannan abin da aka koya mana muke ta yi musu, muna ƙarfafa su. Sojojin Najeriya, ku ne gaba a yaƙi, Allah yana bayan ku. Enugu kun kama, Onitsha kun kama, Abakaliki kun shiga. To yau kun zo kuna wallahi ba sai jirgin ba da suke ba da suke ka je ka shiga ka yaki ba. Ba ka da hannu ne ko ba ka da kuɗi? Aikin banza ne. Yaƙi, duk wanda yana raina yaƙi bai ga yaƙi ba. Billahi ne bai ga yaƙi. Aha, 76, abin 86, ina Tripoli na Libya. Lokacin na tafi, aka zo aka tilka bom da daddare, Amerika suka yi attacking Tripoli. Billahi muna bene ta hawa huɗu, ni dai ban san lokacin da na sauka. Kawai na samu kaina da gajeren wando yana gudu. Yanzu da tsirara na kwanta ma haka zan fita. Haka eh kai mun duka wasa ne. 82 ina Beirut, sojojin Israel suka shiga Sabra da Shatila, suka shiga Southern Lebanon, Beirut, anguwan Falastinawa. Ai sai kaga jahannam a ranar. A ranar kuma za ka san samarin Falastin mazaje ne da za ka samari ya zo ya fuskanci tanka gaba kaka. In tanka ya zo taka shi, wani ya zo ya tsaya wajen, har wani ya sa bom ya zo sai ya ta. Mun ga kuna da kuna raina wa kan wayo. To domin haka, wa yaquluna mata hadha al-fath, lokacin da suka yi izgilanci, su kafiran Makka suka yi izgilanci, suka ce ina kaza kaza kaza, sai suka ce amma annabi yana ce musu, yana ce musulmai, ku yi haƙuri, akwai ran da Allah zai kawo buɗi tsakanin mu da su, ma'ana zai kawo ba mu nasara a kansu. Alfatu din shine nasara. Shi yasa ya ce iza ja'a nasrullahi wal fath, idan nasarar Allah ya riske ku da fatihi da galaba akan kafirai. To sai manzo Allah ya ga musu haka cewa tastaftuna ba a tastaftihuna ai kad ja'akum al-fath, zai zo. Sai suna, sai sun samu Abdullahi ibn Abu Mas'ud da irin launanin musulmin nan, sai su ce ya Abdullahi ibn Mas'ud, yanzu kai ɗin nan, kai ɗin nan Abdullahi ibn Mas'ud. Dan shi wani mutum ne dan mai ruwa ƙarami, ƙaramin ruwa. Sun raina shi, yanzu kai ɗin nan ne wai za ka ci nasara kan mu? Ka amma Muhammad ya roɗe ku billahi da wayo ne Allah yaushe kai ɗin nan? Sai Abu Jahil sai ya cire takobinsa ya jefa masa, ya ce ka ɗauka gani. Dan Abu Jahil wani shirgege ne mai ƙarfin tsiya. Abin nan takobinsa nauyi gare shi, in ya jefa da wani mutum sai ya kusan faɗuwa. Ya ce to kai takobin ba ka iya rikewa ka ce za ka yaƙe ni kaza kaza. Shi ne suke cewa mata hazal fat, yaushe ne wai nasarar nan naku, yaushe zai zo ne? Yaushe zai zo muku ne? Oh, za ku ci nasara a kanmu ko? Yanzu ku da mai gidanku Muhammadu ma duk a ɓoye kuke a cikin Darul Arqam ibn Abi Arqam, kuna sallah, ba za ku iya sallah ba sai kun rufe ƙofa. Mutum ya zo wajen ku sai da kyar ku buɗe ƙofa ya shiga, kuna ɓoye. Ba ku so a hanyar an same ku ku ce ma ku musulmi, kuna ɓoye, shine har da wai za ku ci nasara a kanmu. Amma wallahi Muhammad ya ruɗe ku billahi da haka suke yi, suna musu izgilanci. To shine Allah yake cewa, suna cewa wa yaquluna, suna cewa mata hazal fath, yaushe ne wannan galaban da za ku ci a kanmu? Yaushe ne? Yaushe ne? Yaushe ne za ku ci galaba a kanmu? Wannan galaban da kuke ta faɗa, yaushe za ku ci nasara a kanmu? Yaushe?
Ku ga mana hazal fath in kuntum sadiqin, idan gaskiya kuke ku zo da shi mana, ku zo yanzu ku ci gaba. Ba mu ga mu ba, ga mu nan ba, ga mu nan ai, ku zo mana. Kai ga makamai ma mu bari, ba mu da makamai, ku zo, ku zo mu da ku kawai, ku zo, eh, ku zo. Wai irin isgilanci ɗin nan. Aha, na'am.
قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون.
Shi ne Allah yake cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kul, ga musu ya bawa mu Muhammadu, ya annabin mu, ya manzon mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kul, ka ce musu yawmal fatihi, ranar da nasarar nan za ta zo, ranar da nasarar nan ta zo, la yanfa'u allazina kafaru imanu. Ai in suka ga wahalar nan za su nemi su yi imani, imanin ko da ba zai musu amfani ba a wannan ranar. Imanin da za su yi, za su nemi da hannu biyu su shiga musulunci, ba za su samu ba, don Allah ya riga ya rufe musu kofan imani, ba za su shiga imani ba. Aha, wala hum yunzaruna, kuma ba za a saurara musu ba. Dan in sun ga wahala za su ce ka ba mu ɗan lokaci mana Muhammadu, ka ga Allah kai ba mu ɗan lokaci, kada ka kashe mu yanzu. Unzu ila ajalin qaribin, Allah ka saurara mana zuwa ga ɗan lokaci mana, wanda saddaka za mu gaskanta, wanda kunu minas salihin, za mu zuwa cikin mutanen kirki kamar su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali za mu zama ba. Ya Allah ka ɗan saurara mana, ko kuma a dawo da kwanakin mu ɗin baya kaɗan. Ha, narja li na'mala ghayra allazi kunna na'mal, a dawo da mu baya kaɗan, shekarun mu ɗin baya kaɗan, domin mu aikata abin da ba shi muke aikata da na rashin kirki ba. Sai Allah ya ce dan la yanfa, la yanfa yawm maizin imani, imanin su ba zai amfani ba, wala hum yunzaruna, kuma ba za a saurara musu ba. Na'am.
فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون.
Fa'arid anhum, domin haka ya annabi mu Muhammadu, ya mu annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, fa'arid anhum, ci gaba da abin da rabu da su, ci gaba da abin da fasda bi ma tuma wa arid anil mushriki, ka ƙyale su, ka ƙyale su da haukan su. Walan yaduruka illa aza, ba abin da za su iya su cutar da kai, ba su isa ba, dan ni na tare da kai da magoya bayanka, ba su isa su cuce ku da komi ba, banda izaya kawai, zagi, menene, su ce ma mahaukaci, su ce maka boka, su ce maka mai sihiri, su ce maka mawaki, su ce maka wane ne, oho, ƙyale su. Ai kai ka san kai ba boka ba ne, kai ba mahaukaci ba ne, kai ba mai sihiri ba ne, kai ba mai dabo dabo ba ne, ai ka san kai manzo ne na Allah. Wannan Allah ma ya san kai manzon sa ne, wallahu ya'lamu annaka la rasul. Shikenan ka ƙyale su. Kulillah summa zarhum fi yawdihim yal'abun, ƙyale su a cikin tambayelansu, su ta tambayelansu. Akwai ranar kin dillanci, ran da aka saci jakin mai gari aka sa kasuwa, ranar ba za a samu dilali ba. Farin anhum, domin haka ka rabu da maganarsu, kar ka yi burus da maganarsu, kar ka nuna makaji. Farin anhum wantazir innahum muntazirun, ka saurara, ba suna neman ka saurara ba, ya saurara su wasu saurara, akwai ranar zai zo, ranar zai zo shine ranar da aka kakkashe su a Badar, suka ga azabin duk abin nan nan tukuna na duniya balle kafin na lahira. Wallahu a'lam. Yau mun gama da suratul Sajda, alhamdulillah. Gobe za mu tashi da suratul Ahzab. Akwai tambaya? Babu. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ko karanta ba Fatiha kafa ɗaya da Ayatul Kursiyu kafa ɗaya, saboda Allah ya kiyaye ƙasar mu, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu wadata, Allah ya kori duk abin da muke tsoro a nan ƙasar Borno da ƙasar Najeriya gabaki ɗaya da duk ƙasar musulmi gabaki ɗaya. Allah, duk masu neman mu da sharri, masu ɓata mana suna, masu ɓata mana rai, masu kakkashe mu, masu tsorata mu, masu ƙona dukiyar mu, masu salwanta gidajen mu, masu tayar mana da hankali, wanda ba duka, Allah kai mana maganin su da abin da kai za ka iya kai magani. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, sojojinmu, dakarunmu, Allah ka ƙarfafa su, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara akan makiyan ƙasar nan, Allah ka ba su nasara akan makiyan ƙasar nan. Allah ya sa su dakule su, su zama sun shiga hanya. Mu ba fatan mu a kashe su ba, su shiga hankalinsu, su shiga taitayensu, su dawo su bi hanya kamar inda kowa yake bi. Su ma bayin Allah ne, kuma 'yan ƙasa ne, suna da haƙƙi kamar mu, illa iyaka laifinsu su ne su sun ɗauki makami. Ga wannan ba za mu yarda ba. Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara, su kawo mana zaman lafiya da ikonka, da suka kawo mana zaman, su kawo mana zaman lafiya da ikonka. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu alaihi wa sallam ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Al-fatih.